Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Amatul Aziz kashi na 3 na marubuciya Maman Nurul Huda, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Bangaren Hadiza kuwa yau aka yi Mother's Day, har bayan isha ana hall ta sha rawa, komai tana ɗauka, tana murna za ta auri wanda take so, wanda take mafarki, inda shi ma soja ke farin ciki sosai. Dukkanin amare da angwaye suna cikin farin ciki, sai dai mu ci Allah ya nuna mana rana. Wace gari gidan su Amatu cike yake, mama na asibiti ita da Faiza saboda hasara ta dora wa kanta. Da yake yau Juma'a sai garin ya lufe ba da yanayi mai daɗi. Auren za a ɗaura shi ne ranar Asabar. Bayan shayi darta ne ya zo ganin amaryarsa da ta kasance mai kunya da kawaici. Yau da ta saci hanya domin zuwa ganin sahibin nata, wanda daga jiya zuwa yau ji take kamar an dasa san shi a zuciyarta. Ji take tana son ganin shi. Can nesa da gidan ya faka tana hango motar shi ta saki murmushi wanda ya ƙara wa fuskar ta kyau. Motar ta buɗe ta shiga ya ce amaryata, ashe haka aka sha kyau. Dariya ta rufe fuska, kama hannunta ya dago fuskar tata suka haɗa ido. Sauke idonta ta cike da kunya, shi kuma ya kura mata ido yanda ta yi mishi kyau. Kwata-kwata ya ƙi mata magana sai kura mata ido da dai. Ita kuma hakan kunya yake bata. Zami hannunta ta fice daga motar ta ce sai da safe tunda baka da abin cewa. Murmushi yake yana kallon ta har da ƙarshe girgiza kanshi ya fice daga layin nasu. Tana shiga gida sai murmushi take, ta ɗauko dayi ɗinta ta rubuta saboda yawan da ta kasance cikin farin ciki. Washe gari ya kama Asabar ɗaurin auren ta da Darta, shi ma soja da Hadiza. Yau ɗin da shauƙinta ta tashi kasancewar yau ne za ta kasance amarya. Ta yi wani kyau mai ban mamaki don duk muninka ranar aurenka kana yin kyau. Wannan kwarjini ne na amarya da Allah ya hore wa amare. Tun da safe ta tado cikin wata bulu ɗin shadda. Fuskar ta sai kyalli take kasancewar ta fara. Sai shaddar ta mata kyau. Ta ɗauki golden ɗin mayafi ta ɗora akan kayan nata ta sa takalmi. Zaune take bakin gadon Ummi da take kai kawo a tsakar gida, sai girke-girke ake, sai kuma tashin hayaniya ta irin wacce take tashi irin ta gidan biki. Rabia ce ta ɗau darin da Amatu ta gama rubutu tana bi tana karanta, wani lokacin ta dariya, wani lokacin kuma ta girgiza kai na tausayin kawar tata. Tana kaiwa fet ɗin da ta rubutu akan soja, ta za ta tsaya ta tare da nutsuwa tana karantawa. Duk da ban da lafiya kuma tun tasowa ta nake fuskantar kiyayya kishiyar uwa, duk wata jarabawar da Allah ya yi min ina karɓar ta hannu biyu, kama daga rasa Ahmad har larura ta. Sai dai duk wannan damuwar bata taba zame min illa ko in ji tsanar mama ba. Kai da a ce ina da ikon goge wani fet a rayuwata ko kuma a tambaye ni girman kiyayya da nake wani bawa a rayuwa, to da zan goge abin da ya faru tsakanina da wani azzalumin soja. Ba na ƙaunar na sake ganin fuskarsa ko mu haɗu da shi akan hanya. Duk duniya ba wanda na tsana irin shi. Ya Allah, ina roƙon rahama da afuwarka, kar ka haɗa mu ko da a hanya ne ya tozarta ni. Allah, ina roƙonka da shi maka nuna mashi iyakarsa. Rabia ce ta kura fejin ido tare suka taso da Amatu. Ta san halinta tunda ta wannan rubutun ta tabbatar da kiyayya ce mai ƙarfi tsakaninsu. Dama da ake faɗin jinin mutane ba su haɗu ba gaskiya ne. Dan ta ga muguwar kiyayya da sana'a mata a idanun wannan sojan, wanda duk wanda ya lura zai yi tunanin ai sun daɗe da haɗuwa ne ko kuma akwai gaba mai ƙarfi a tsakaninsu. A fili ta furta Allah ya sa mu dace. Kiran da Ummi ta kwala mata ne yasa ta rufe littafin, ta amsa ta fita. Karfe 8 gidan ya ƙara cika, dan ƙarfe 10 za a ɗaura auren. Kiran Darta da ya shigo wayarta ne yasa ta miƙe ta keɓe ta ɗauka cike da farin ciki. Ya ce ya kike amaryata? Ta ce lafiya kalau, sai jama'a gida ya ɗau hayaniya. Kaifa yaya komai da komai? Cikin sassanyen murya shi ma saboda muryarsa ba ta da ƙarfi. Ya ce ji nake yi kamar zan tafi barki. Cikin damuwa ta ce lafiya kuma ina zuwa? Dariya ya sosai. Jihar ta rikice, to in mutuwa ce ta ɗauke ni ya zaki yi?
Hawaye ta ji ya sako mata, ta ce, "Me yasa zaka kira mutuwa a irin wannan rana? Da farin ciki kawai za mu yi." Cikin serious ɗin murya ya ce, "Kar ki manta da ni, ki taimun addu'a, kin ji?" Za ta yi magana ya ce, "Ina zuwa, cousin ɗina yana kira na. Ya shigo zan yanke kira, amma zan ƙara kiran ki. Kafin ma mu zo ɗaurin auren zan kira ki. In za a yi hotuna za mu ga juna ko?" Ta jinjina kanta kamar yana ganin ta. Yana daga kiran Abdul, cousin ɗin, sai ya ce, "Umar, ka fito please daga hotel, za mu tafi gidan Samatu. Tunda gidan cike yake da jama'a, ai ba za mu tsaya cikin mata ba." Ya ce, "Kai ka fiya hanzari malam, gani nan. Dama ai ban ce za mu shirya a nan ba. Kayana ma yana gun Idris. Yanzu zan fito, ka taho mana da motar ka, ba zan iya driving ba, ma da babban hanya, yanzu zan fito." Yana fitowa matan da ke kai kawo suka saki guda irin ta gidan biki. Sai tsiya aka mishi, sai tsiya ake mishi. Ya kalli kanwan momi ya ce, "Anti Lela, wai ina momi ne?" Ta ce, "Tana ciki son, wai zazzaɓi take ji. Ga kuma ciwon kai. Na ce ta je ta kwanta saboda jikinta ya sanyi sosai." "Oke, bari in duba ta, ni ma dai zazzaɓin nake ji." Yana zuwa ga momi ta rufe tana rawar sanyi, da sauri ya karasa yana, "Subhanallah. Momi, abin har ya kai haka?" Dan dagowa ce ta jingina da gado, ya karasa ya buɗe drawer ya ciro mata paracetamol. Ya ballan mata sannan ya mika mata. Bayan ya ɗauko mata ruwa ta karɓa. Shafa gefen fuskar shi ta ce, "Ka tashi ka tafi son, kakka makara, ai ta neman ka ko? Ya jikin naki momi?" Ta ce, "Da sauƙi." Kama hannunta ya ce, "Momi, yau zan shiga sabuwar rayuwa, please ki kula da Amatu, kar ki bari ta kuka. Ki zame mata gata, ina son ta sosai kamar yadda nake son kaina. Ki bata dukkanin farin ciki." Ta ce, In ni zan yi dukkanin abubuwan nan, kai ina za ka?" Ya ce, "No, kawai so nake yi ki mun alƙawarin, kin san larurar ta, bana son wata rana a zuga ki, ki juya mata baya, kin ji?" Ta ce, "Na yi alƙawari son, maza ka tafi." Mikewa ya har ya kama murfin ƙofar ya ƙara juya ce, "Momi, ina son ki." Ta ce, "Ni ma son, ina jin ka. Ina jin ka a cikin raina sosai, sannan kuma ina son ka." Haka suka rabu tana bin shi da fatan tara zuri'a ta gari wanda za su yi masa abin da yake yi mata. Tafiya yake sai amsa waya yake, daga wanda ba za su samu halartar ɗaurin aurensa ba suna ba da uzurorin, sai wanda kuma suke neman kwatancen wajen. Bangaren Hadiza, an sha kwalliya cikin kaya na alfarma. An sha gwalagwalai, a tsakar gidansa ake kiran kwarya, sai rawa take hankali kwance. Yau rana ce ta farin ciki, za ta auri wanda ba zai mata kishiya ba. Shi yasa take shan rawarta. Shi ma dai soja yana cikin farin ciki zai samu cika burinsa. Yarinya mai class wacce ta zo daga gidan mutunci. Sananniya ga tawayayya. Shi irin macen da yake so kenan, ga kyau ga ilimi. Ka yau yana cikin farin ciki, jira yake kawai 12 ta ya daura mishi aure. Wayar shi ce ta ɗauki ringing, ya daga da sauri ganin ogan shi ne. Oga Adi ne ya ce, "Ka same ni a base yanzu, akwai matsala ne a fayil ɗin da kai submitting, kuma general na zargin ka da sa hannu akan batar bindigan nan." Zaro ido ya ce, "Ni kuma oga?" Oga Adi ya ce, "Kana son kare kanka, to ka zo kiran da ake maka." Ai ba shiri ya ɗau mukulli, dama sun yake da shadda sky blue. Ya bar gidan. Yana fita highway ya hango Abdul kan layin waya. Abdul na hango shi ya ɗaga mishi hannu tare da yi mai alamun ya zagayo. Girgiza mai kai alamun shi zai tsallako. Daɗin hakan Abdul ya ji ya U-turn. Tashin hankalin da yake ciki da wannan magana zai iya sa dan zai iya sa ya rasa aikin shi. Bai san komai akan batan bindigar ba, ko ganin titi baya yi, yana tuƙi yana latsa-latsan waya. Zai kira oga, sai yake su yi magana da shi ko akwai shawarar da zai bashi ko zai samu ya fita daga wannan masifa. Sai dai bai daga ba, hakan ya sa bigi siyarin mota tare da ƙara motar wuta. Sharara gudu yake yana sake kiran lambar ogan nashi. Ihun da Abdul ya tare da fitowa a mota, ba ma shi kaɗai ba, har mutan da ke kai kawo a kan titin, ya sa soja faka. Bayan ya yi sama da darta, jikinsa na mugun rawa ya fito. Duk suka kan darta da ke kwance, babu alamun ciwo a jikinsa. Amma jini sai fita yake ta bakin shi. Abdul ne ya rungume shi yana wani irin kuka don ko motsi baya yi. Jin kama an ce fa baya numfashi, ya ja jikinsa da niyyar ya gudu. Sai dai kafin ya hakan, Wani ne ya riƙo hannun sai ce, ina zaka je kuma? Shiga ka buɗe mota kai shi asibiti. Duk ya da jikin shi na rawa, bai taba shiga abin da ya girgiza shi irin na yau ba. Ko iya zama a driver seat din bai yi ba, don dole wani daga cikin waɗanda suka ga abin ya shiga wajen shi ya tuka. Jikin soja na mugun rawa, kai ka ce vibration aka kunna mishi, saboda duk yanda yake a ruɗe. Wannan wace irin rana ce yau ta same shi? Suna isa asibiti, likitoci suka rufa a kan shi. Babu wani bata lokaci, tun kan ma shigar da shi cikin ward ɗin aka tabbatar da ya mutu. Duk da kasancewar Ahmad soja, bai san sanda ƙirjin shi ya buga ba. Azumi 60 ya tabbata a kan shi. Gaskiya wannan gayan bai kyauta mai ba. Akan me zai shigo titi bai duba ba, sai ka ce wani sallaman me. Shi fa baki ɗaya laifin gayan yake gani. Abdul ne ya kira 'yan sanda, aiko sun zo suka fara aikin sa. Hakan ya toshe wa Ahmad hanyar guduwa, domin ba yanda zai yi. Duk wanda ya ga Abdul ya tausaya mishi. Ya tsoron Allah ya shige shi, ya kuma tabbatar mutum ba bakin komai yake ba. In ya tuna mintuna da ba su wuce 15 ba, Darta na raye da lafiyarsa, sai ya ji wani irin sanyi ya kama shi. Da inda soja ke tunanin komai zai zo mishi da sauƙi, abin ya wuce tunanin shi. Domin kuwa magana ta yi zafi. Ɗaya ne ma yi ma 'yan sandan zafin kai, nuna musu shi soja ne kawai, sai suka kira kwamishina a police. Daga headquarter aka tura a kwamandan sojoji, suka ce 'yan sanda su yaƙin su. Ai bai wuce doka ba. Tun da ya ga magana ta yi zafi, ya sauke girman kansa, don ya lura kwamishina mai gaskiya ne. Kuma ko da a ce janar ne ya aikata wannan laifi, za a hukunta shi. Ikon Allah ne kawai zai kuɓutar da shi. Ba saka shi asal ba, saboda shi ma din ba ƙaramin mutum ba ne, amma ya biyo duk wata hanya tare da bin wasu dokoki. Kuma ya kasa komawa gida saboda zazzaɓin da ya mugun rufe shi, kuma ba halin tafiya. Ummi na kwance jikinta mace, bakinta duk babu daɗi. Anti Laila ce ta shigo ɗakin. Da kaga fuskar ta ka san ta ci kuka, don ita ma yanzu Abdul ya kira ta ya sanar da ita. An ce ta zo da Mommy station, amma ka a sanar da ita. Zama ta bakin gado cikin dakiya ta ce, ya ki tashi in kai ki asibiti, in ji Umar. Ya ce in baki yarda ba, hankalin shi ba zai kwanta ba har ya samu nutsuwa wajen ɗaurin auren nan. Ta san halin Umar, in yana ce kuma baya wasa da lafiyarta. Ta miƙe don ita kanta tana jin gara ta je ta ga likita, don ji take yi kamar ana hura mata wuta. Gashi bakinta duk babu daɗi. Kira min shi, bari in saka hijabi. Saka ta Aunty Laila ta ce nan ba busy, ta ce to mu je. Station ta gani da ita, ta ce me ke faruwa? Aunty Laila ta ce sako zan amsa, sai mu tafi. Da bata so fitowa ba, dan jiri ne ke kwasar ta, ga kuma faduwar gaba. Aunty Laila ce ta ce mu je mana. Bata yi magana ba, ta fito ta bi ta suka yi ciki. Mutane ne tsaye a ofis ɗin kwamishina sun yi cirko-cinko. Uncle ɗin Umar da kuma Abba sai kannansa, kowa ka gani ka san suna cikin tashin hankali. Wasu ma kuka suke yi. Ai momi na ganin haka jikinta ya rawa. Abdul ne ya tashi ya je rungume ta, sai ya fashe da kuka. Cikin dacin baki ta ce me ke faruwa Abdullah? Kuka kawai yake kamar ba namiji ba. Ta kalli kaninta ta ce me ke faruwa? Ki yi haƙuri, duk mai rai mamaci ne, yau Umar ya amsa kiran mahaliccinsa. Dafa kai kawai ta yi, sai ta fada cikin momi a sume. Hankalin Ahmad ne ya kara mugunta shi, ya kanta bai san lokacin da ya kinkime ta ba suka yi asibiti. Suna zuwa aka amshe ta, aka bata taimakon gaggawa. Cikin kankanin lokaci mutuwar Darta ta zaga ko ina, musamman dangin Darta da abokai suka cika asibitin. Tuni gidan biki ya koma na makoki. Sai dai fa a gidan Samatu ba sani ban aka cire waliyanta, sai girke-girke suke ana ta shani da hotuna. Sai dai ta makwanciya ta zazzaɓi ya lulluɓe ta. Abba na son kiran gida, yana tunanin halin da dukkanin za su shiga, ita da mahaifiyarta. Ba a yi awa 2 ba momi ta farfado, tana bin ɗakin da kallo. Duk ta fita hayyacinta, wani irin kuka ta fashe da shi. Ta ce yau fa auren shi, dama Umar mutuwa za ka yi ka bar ni? Bayan ka san kai kaɗai gare ni, ya kake so in yanzu? Ya kake so Ahmadu ta yi, ko ka manta? Na farko ma mutuwa yayi ya bar ta, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ji kanka ɗana, Allah ya maka rama, na yafe maka duniya da lahira. Nan ta ci gaba da kukanta. Jiki ba ƙwari Ahmad ya karasa ya kama hannunta. Ya zuba mata ido, Ya ce da a ce na can zan haɗu da mummunar kaddara mama, da yau ban fito ba, ki yafe min. Na yi sanadin mutuwar ɗanki, wallahi ba da gangan ba ne. Ki yafe min dan Allah. Zuba mishi ido kawai ta yi, sai kuma ta murmushin takaici, dan ta kasance mace mai dauriya ga ɗaukar kaddara. Amma kallo ɗaya za ka mata ka san ba a hayyacinta take ba. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.